وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu da bibiyanmu ta gidan wannan talabijin na Wisal Hausa a duk inda suke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, wato shirin filin fatawa, shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Wisal Hausa, wanda muke gayyato muku malamai masana a cikin addinin musulunci don ba da amsoshin takardu waɗanda aka turo ana neman amsoshinsu gidan wannan talabijin mai albarka. Wanda a yau a cikin wannan zaure namu muna tare da malamin da kuka saba ganinmu da shi kuma mai ba da gudunmawa ta wannan fage da wannan sashe na ansa fatawa, wato a Sheikh Abubakar Mukhtar Futuk. Malam, muna yi maka maraba da zuwa filin fatawa.
Barkanka da haka.
Barka ka dai malam. To malam, yau abin nan zan so in fara da wasu daga cikin tambayoyin masu bibiyanmu ta wato dandalin sada zumunta na Facebook da ake cewa, waɗanda suka turo tambayoyinsu kamar haka. Wanda zan fara da shi shine Adamu Yakubu.
Na'am.
Yana cewa wai malam, zan iya sanya wa 'yata suna Rahmatullahi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu laifi don mutum ya sawa yarsa Rahmatullah ko Amatullah, domin ɗa rahama ne, ni'ima ce ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wato Allah ya tausaya masa, ya ji kansa, ya masa rahama, ya ba shi ya. Sai ya ambace ta Rahmatullah. Wannan ba matsala ba ne, don ko shakka babu ɗa rahama ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kuma wannan sunan babu wani taskiya a cikinsa da za a ce ko akwai karhanci a cikinsa. Kowa ma rahama ne zuwansa duniya. Na'am.
Masha Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambayar da take bin wannan ita ce tambayar ɗan uwa Suleiman Aminu. Shi kuma yana cewa, malam, ya halasta mutum ya bi wanda ya samu wani abu daga cikin sallar jam'i sallah? Ma'ana kamar yana nufin bin masbuki sallah, wanda ya samu wani abu daga cikin sallar jam'i ya tashi yana ramuwa, wani kuma ya shigo ya gan shi yana yi. Shin ya halatta shi kuma ya jona da sallarsa?
Malamai sun yi saɓani, shin masbuki ana bin sa sallah ko ba a bin sa? Wato masbuki da mamu ne, sai liman ya tsere masa da wasu raka'o'i, da liman ya sallame yanzu sun yi bankwana da liman, yana cika ta sallansa. Shi yasa aka ce masa masbuki, ma'ana wanda aka tserewa da wasu raka'o'i a cikin wannan sallah. Za a bi shi sallah ko ba za a bi shi ba? Wasu suka ce ba za a bi shi ba tunda mamu ne da yanzu kuma ya zo ya zama liman. Wasu suka ce za a bi shi saboda babu dalilin da ya hana a bi masbuki sallah.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sannan abu na biyu, malamai ai sun yi ijima'i cewa idan liman wani uzuri ya same shi, ma'ana ya tina bayi da alwala ko kuma alwalansa ta warware Ko ya tina akwai janaba a jikinsa, zai iya jawo wani ya ƙarisa sallah daga cikin mamu.
Daga cikin mamu ɗin.
Kaga shi ma mamu ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka babu laifi don idan an bi wato masbuki sallah, domin babu dalilin da ya hana.
Masbuki sallah gashi. Gaskiya ne.
Kuma akwai abun nan suwar, wato surori da yawa wanda suka yi kama da wannan wanda an yadda da su.
Mm.
Su ma wanda suka ce bare bi sallan, bara a bi shi sallan ba, sun yadda cewa za a bi mamu idan ainihin liman ya jawo shi ya yi istikhlafinsa da makamancin wannan.
Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Na'am.
Gaskiya. Kamar wato kasantuwar yanzu kuma ya koma shi kaɗai ma yake sallah.
Ya koma shi kaɗai, kaga min babi aula.
Eh, eh.
Yana cikin mamunsa bai ƙarisa sallansa ba ma, ko da zai ƙarisa da liman sai dai ya ƙarisa a mamu.
Mm. Mm. Gaskiya.
Aka jawo shi kuma ya ci gaba da ainihin sallah. Ballantana masbuki wanda ya yi bankwana da liman.
Balantana yanzu yana kamar hukuncin munfarid. Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To malam, wannan tambayar ta taho ne ita kuma daga Auwalun Dabai, unguwa uku. Shi kuma yana cewa, malam, me hukuncin sallan mutumin da ya zo ya taras da liman a halin ruku'u sai kawai ya bi shi kuma ba tare da ya yi kabbarar harama ba?
To kuskure ne wannan. Ai kabbaran harama in babu ita babu sallah.
Mm.
In dai bai kabbaran harama ba ya bi liman, to bai da sallah. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce miftahu salati at-tahuru ko at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu.
Mm. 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 Mm.
Wannan hadisin akwai hasar a cikinsa.
Mm.
Wato sallah ba ta da wani mabuɗi sai at-tuhuru, tsarki.
Mm.
Sallah babu yadda za ka yi ka yi haramata sai da Allahu Akbar. Bayan da za a yi ka fita daga sallah sai da sallama. Wayannan abubuwa guda uku kowanne aka rasa babu sallah. In ba alwala ba sallah. In ba kabbaran harama babu sallah. Idan babu sallamewa babu sallah. Saboda haka in ka zo ka samu liman yana ruku'u, sai ka yi kabbaran harama kafin ka yi ruku'u.
Mm. Na'am. Mm.
Ka yi kabbaran harama Allahu Akbar a tsaye, sai kuma ka yi kabbaran ruku'u ka tafi.
Eh. Masha.
Abin da wasu malamai suka ce shine kamar yadda ya zo a Muwatta Malik, za ka iya kabbara ɗaya.
Na'am.
Ita ce kabbaran haramanka kuma ita ce kabbaran ruku'unka.
Eh.
Amma kuma dole ka abun nan ka san cewa kabbaran harama kake, sai ta ruku'un kuma sai ta shiga.
Yauwa.
Ba wai za ka yi ta da niyyar ruku'u kuma ta zama kabbaran harama ma.
Eh, eh.
A'a, ai ta ruku'u mustahabbi ne, kabbaran harama kuma wajibi ne.
Mm.
So da haka in ka zo kana tsaye kawai in ka ce Allahu Akbar da niyyar kabbaran harama sai ka yi ruku'u.
Mm. Ko da ba ka sake cewa Allahu Akbar ba.
Ba sai ka yi kabbaran ruku'u ba. Yauwa, ba ne ba sai ka sake wata kabbara ba, sai ka tafi ruku'u kawai.
Eh, haka.
Kabbaran haraman kan ita ce kabbaran ruku'unka.
To.
Sun ce babu matsala. To kuma koma da gangan ne ka tafi ba ka yi kabbaran ba, ai mustahabbi ne yin kabbaran, ba wajibi ba ne.
Mm. Gaskiya ne. Sallar mutum ba za ta samu tangarɗa ba.
Saboda haka kaga sallan ka ba ta samu matsala ba.
Gaskiya ne.
Amma ka yi kabbaran ruku'u ba ka yi kabbaran harama ma, to wannan ai ka bar sallan ka kuma.
Mm. An ban fandisho.
Ka bar foundation, ba inda za ka je, sallan ka ba ta je ko ina ba.
Gaskiya ne.
In mutum haka yayi sai ya sake sallarsa.
Mm. Subhanallah.
Na'am.
To Allah ya kyauta. To malam, wata ya tuno min da wata abu da ya kamata a ita ma ta zama kamar tambaya.
Amin.
Shine wasu kuma za ka ga irin wannan yanayi ɗin suka zo suka tarar da liman yana ruku'u, za ka ga sun shigo masallaci da gudu ko har ma ta kai su ga yin ruku'u kafin su ƙaraso sahu.
To abu na farko dai ba a zuwa masallaci da gudu.
To.
Don Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce "Iza ataytumus salata fa'tuha bis sakinati wal waqar.
Mm. Na'am.
Wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, wa wata riwaya wa ma fatakum faqadu."
Na'am.
Ko wala ta'tuha tas'auna.
Mm.
Idan za ku je masallaci to ku je da nitsuwa, kar ku yi gudu gudu. Ku je da an cikin nitsuwa, nitsuwa na gaba da nitsuwa na zuciya. Abun da ka samu ka sallata, abun da ya kuɓuce maka ka cikata.
Mm.
Sannan na biyu, kada ka yi ruku'u kafin ka shiga sahu.
Haka.
A nitse za ka je ka shiga sahu ka yi Allahu Akbar. In ka samu wannan raka'an falillahi alhamdu, in baka samu ba ma babu matsala.
Mm.
Iya abun da ka samu sai ka cikata daga baya.
Mm.
Domin wani ya yi irin wannan a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sai yana tafowa sai ya yi ruku'u daga bayan sahu.
Wato Abubakar take nan.
Da aka ɗaga yauwa, shikenan sai kuf kuf sai ya ƙarisa cikin sahu.
Eh. Haka.
Da aka gama sallah Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waye wannan abu? Ya ce ni. Sai ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud.
Mm.
Allah ya ƙara maka kwaɗayi na son jam'i amma kar ka sake abun da ka yi.
Mm.
Saboda haka bai kama Manzon Allah ya hana a yi.
Gaskiya. Allahu Akbar.
Saboda haka bai kamata mutum wato yi ba.
Gaskiya ne.
Idan ya yi A bisa kuskure ya je ya shiga cikin sahu bayan ya ɗago daga ruku'u ya ƙarisa wannan raka'an a cikin sahu, sallansa ta yi.
Na'am. Masha Allah.
In kuma ya yi a baya, ya ga ya ƙarisa wannan raka'an a baya, ya ci gaba da sallansa a bayan shi kaɗai, to akwai hadisin kuma la salata limunfaridin khalfas saf.
Mm.
Babu sallah ga wanda ya sallah shi kaɗai a bayan sahu.
So.
Saboda haka sallarsa sai ta samu matsala.
To.
Saboda haka nitsuwa za ka yi, kar ka je ka yi asaran sallanka saboda kana son ka samu wannan raka'an da ake yi don ka huta. Ai sallah ba don a yi abun nan ba, gaggawa ake a huta ba.
Mm.
Ka yi ta dai yadda ya kamata a ce ka yi ta daidai. Ba wani abun gaggawa.
Mm.
Idan baka samu ba ma ka bi umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka faɗi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Abun da ka samu ko tahiya ne ka samu a sallah, ai ka samu albarkacin jam'i, ka samu falalan jam'i in ma baka samu jam'i ba.
Mm.
Saboda haka sai ka tashi ka cika sallanka, babu wani matsala.
Masha Allah.
To a daina gaggawa, sannan a daina ruku'u kafin a shiga cikin sahu.
Mm. Masha Allah. To Allah ya saka da alheri.
Na'am. Amin.
Da kai maganar malam ko tahiya ce mutum ya samu, hakan sai sake tuno min da wani abu da na ga wasu mutane suna yi.
Mm, mm, mm. Na'am.
Shine idan mutum ya zo ya tarar da liman ko yana ruku'u ko yana sujjada, sai shi kuma ya tsaya ƙiƙam, sai ko liman ya ɗago tukuna ko kuma ya tsaya ya gani shin tahiya zai tahiyar ma ta ƙarshe ce ko kuwa.
Mm, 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 mm. Sannan sai a mm, mm.
Shin wannan yana da wani asali ne malam?
Wannan kuskure ne ai. Shi liman a inda ka same shi haka za ka bi shi.
Mm.
A yanda ka same shi. Wannan ruku'un da kai ta yi, ai sujjadan da kai aka ɗago da kai, ko da baka lissafa shi a cikin sallan ka ba, akwai lada a cikinsa. Saboda haka liman duk halin da ka same shi sai ka bi shi. Ku yi wannan abun.
Gaskiya ne.
In tashi aka yi ka tashi, in kuma zama aka yi sallan ta ƙare ma ka samu falalan jam'i.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuskure ne wannan mutum ya zo tsaya gigam ana sallah kai kana jiran ka ga raka'a ta nawa ake, za a miƙe ne ko ba za a miƙe ba.
Mm.
Sai ka ga an zauna tukun ba a miƙe ba, sai kuma ka zo ka zauna ka ce za ka abun nan, za ka bi, ko kuma sai an miƙe a miƙe.
Mm.
A'a, duk halin da ka same shi ka shiga kawai, ka shiga sallah.
Haka.
Wannan shine ƙa'ida.
Masha Allah.
Na'am.
Malam Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, wannan tambayar ita kuma ta taho ne daga Adamu Bala.
Mm. Na'am.
Yana cewa shin malam ya halatta musulmi ya ringa cewa ɗan uwansa musulmi kafiri saboda kawai saɓanin fahimta da yake tsakaninsu?
Mm. Ai ya halatta. Ai musulmi musulmi ne. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ɗan uwanka ne. Innamal mu'minuna ikhwatun. Muminai ƴan uwan juna ne. Muminai ko suna ƙoƙarin kashe juna, sunansu ƴan uwan juna. Innamal mu'minuna ikhwatun wa aslihu baina wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. In jama'a biyu daga cikin muminai suka nemi su kashe juna, ku yi sulhu a tsakaninsu. Kaga suna ƙoƙarin kashe juna amma an ce musu muminai.
Muminai. Mm.
Kai ko sun kashe junan ma sunansu muminai, musulmi ɗan uwan muminai ne. Wa man ufiya lahu min akhihi shay'un.
Mm.
Kaga wanda aka yafe masa daga haƙƙin ɗan uwansa, kaga shi wanda aka kashen Ubangiji ta'ala ya ce ɗan uwan wanda ya kisan ne.
Fattiba'un bil ma'ruf.
Saboda haka ƴan uwantaka tana nan.
Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din.
Ha. Ikhwanukum fid din. Saboda haka sun zama ƴan uwa. To bai kamata mutum ya haka ba.
Mm.
Kuma wannan abu yana da haɗari don hadisi ya zo daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahduhuma. Wanda ya ce wa ɗan uwansa ya kafuri, ya ce masa kafuri, to ɗayansu zai koma da wannan kalmar. In ta tafi can wajen wanda ka ce wa kafuri ba kafuri ba ne, sai kalmar ta dawo kanka. To kaga wannan abu ne mai haɗari.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Saboda haka gaggawan kafurta mutane ba aƙida ne mai kyau ba.
Mm.
Aƙida ce ta Khawarij, su ne suke kafurta jama'a. Mummunan aƙida ce, ba aƙida ce ta Ahlus Sunnah ba. Saboda haka mutum ya dinga kafa kafa ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Masha Allah.
Malamai suna tsoritarwa akan me? Akan kafurta jama'a saboda yana da haɗari. Kai ko mutum ya yi aikin kafurcin ma, kai ba za ka yanke masa hukunci ka ce ya kafuri ba.
Haka.
Sai dai aikin ka ce aiki abu kaza kafurci ne in ya tabbata kafurci ne da dalili.
To, amma ba shi karan kansa ka ce masa
Shi kan kansa don ya yi ka ce wane ya kafurta akan me? Dole sai akwai wasu sharuɗai. Shin wannan abu ya yi shi da gangan ne ko akan kuskure? Don akwai wani ya faɗi kalman kafurci akan kuskure ko ya aikata aikin kafurci akan kuskure.
ko jahilci.
Ko ya yi shi a jahilci ne ko yana da tawili. Yanzu mutumin da ya je yana tafiya akan hanya da raƙuminsa da kayan guzurinsa gaba ɗaya, ya je gaba jeji baya jeji, sai ya nemi raƙuminsa ya rasa.
Na'am. Mhm. Mm.
In ya yi gaba ma halaka zai yi.
Bai samu ruwa ba kafin ya isa gari. In yayi baya ma halaka zai yi. Ya gama nema ya rasa, sai zo ya zauna gindin bishiya kawai yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Yana ɗaga idonsa kawai sai ya ga raƙuminsa da ɗan guzurinsa gaba ɗaya.
Allah.
Ya yi farin ciki saboda murna, sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka.
To.
Ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka.
Lallai ka ga wannan kalma ce ta kafirci.
Wannan ba kalmar kafurci ba ne? Ba bi ijma'il muslimina, inji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kafurci ne. To amma ya kafurta mutumin nan? Bai kafurta ba. Manzala sa sama me ya ce? Laqad akhta'a min shiddatil farahi. Yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Inda ya kafurta da sai manzala sa sama ya ce laqad kafara min shiddatil farahi.
Tilfar.
Ya kafurce saboda tsananin farin ciki. Amma manzala bai faɗi haka ba, ya ce yayi kuskure. Kaga bai kafurta ba.
Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne. Abinda kake son ka faɗa daban, ka faɗi wani abu daban. Sannan mutumin da ya yi laifi, zunubansa yana ga sun yawan da ya kamata ya wata dabara, in ba haka ba Allah ta'ala zai azabtar da shi. Ya yi wasici in ya mutu a ƙona gawansa, a sheƙe tokan gawan rabi a kogi rabi a sarari. Ya ce in Allah ya samu iko ya tashe shi, ya san zai azabtar da shi azaban da bai taɓa yi wa wani ba.
Ya samu iko.
Ya samu iko, kaga kenan in yayi haka Allah bai zai iya tada shi ba.
Gaskiya ne.
Wannan ba kafurci ba ne?
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Amma bai kafurta ba. Sai aka haɗa tokan aka tashe shi. Allah ta'ala ya ce me yasa kai haka? Ya ce na yi haka ne don tsoron ka. Ya ce je kana gafarta maka. To kaga wannan jahilci ne ya sa shi haka.
Gaskiya ne.
Ko wani tawili. Saboda haka kafin ka kafurta mutum sai duka wayannan abubuwan sun kore. Ya zama da zaɓinsa ya yi, kuma a bisa ilimi ya yi, kuma a bisa hujja. Shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa wala yakfuru ahadun illa ba'da al-ilmi wa iqamati al-hujjati alayhi. Mutum ba kafurcewa sai yana da ilimi tabbas wannan abu kafurci ne, sannan kuma an tsayar masa da hujja.
Eh, yana da masaniya. Eh, yana da masaniyar cewa kafirci ne.
Yana da masaniyan kafurci ne abu, aka tsayar masa da hujja, hujjan da ta gamsu bai da wani tawili, shikenan sai ya kafurta. Amma ba za ka yi wani abu ƙila kai a fahimtan ka ne ma wataƙila wannan abun kafurci ne, amma wajen malamai ma ƙila ba kafurci ba ne, kuma ka zo ka danƙala masa kaulasi, a ce masa kafuri ko mushriki, wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba.
Gaskiya ƙwarai da gaske. Kalmar kafir. Allahul musta'an. Subhanallah.
Tabbas akwai ridda, akwai masu yin abubuwa na shirka wanda yana kai su zuwa ga kafurci, amma ba ni da kai ne za mu musu hukuncin cewa su kafurai ba ne.
To, ma'ana mu ɗaiɗaikun musulmi da muke yawo.
A'a. Ɗaiɗai ko duk wanda ka ga yayi abu kawai sai ka ce masa kafuri, a'a.
Eh.
Ai sai an zauna da shi, malamai za su zauna da shi su tsayar masa da hujja, hujjansa ta ƙare, ya gamsu wannan abu kafurci ne, sai dai taurin kai ne zai sa ya ce ya hana cewa ya yadda.
Eh.
To wannan kaga za a iya kafurta shi.
To.
Amma wannan ba da ni da kai ne za mu ce wane ya kafurta ba. Sai wayanda suka zauna da shi suka duk dalilansa suka ƙare, ya kawo shubuhohinsa, duk wani dalilinsa aka rusa masa. In bai gamsu ba wannan za a kafurta shi. Amma in ba haka ba kawai don mutum ya yi wani abu, kawai duk abun da ya ce wane kafuri ne, wane ya kafurta. Lallai ya kamata musulmi ya ji tsoron wannan kalma.
Allah ya kare mu.
Irin wasu abubuwa da za a gani a Facebook ana yi abu kaɗan a ce ai wannan kafuri ne, wannan ɗan wuta ne, wannan kaza kaza ne. Kai ka isa kai wannan hukuncin? Kai ka san ina ne makomarka? Kai ne kake da wutan?
Shishshigi ne ga Allah.
Ya za ka ce masa maƙiyin Allah ne yana faɗan la ilaha illallah? Yana cewa la ilaha illallah, yana sallah, kuma ka ce masa ya kafurta? Ka ce masa maƙiyin Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya je wani ƙauye ziyara, kowa ya ji manzon Allah ya zo ana murna, aka zo aka cika a wurinsa, sai mutum ɗaya bai zo ba. Aka ce ina wane? Sai wani ya ce ai wannan munafuki ne.
Subhanallah.
Manzon Allah ya ce a kar ka faɗi haka. Fa innahu yuhibbu Allah fa innahu qad qala la ilaha illa Allah yabtaghi biha wajha Allah.
Wa rasulahu.
Manzon Allah ya ce ya faɗi la ilaha illa Allah yana neman yardan Allah da ita, ya zaka ce masa munafuki? La taqul hada, kar ka faɗi haka. Fa innahu qad qala la ilaha illa Allah yabtaghi biha wajha Allah. Ya faɗi la ilaha illa Allah don Allah. Manzo Allah sai ya kare shi.
Subhanallah.
Kaga bai zo yi murna zuwan manzo Allah, amma manzo Allah ya bashi mafita. Dan giya ya zo ya sha giya, a zo a masa bulala, a sake kawo shi a masa bulala, sahabbai su tsine masa. Manzo Allah ya ce kar ku tsine masa, kar ku taimaka wa shaidan a kansa. Manzo Allah ya ce fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah yana son manzon Allah.
Allah.
Dan giya amar bulala, ya sake shan giya, a sake da shi amar haji. Amma manzo Allah sallallahu ya ce kar a tsine masa, kuma yana son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So abun ba a hannunka yake ba. Ita shiriya Daga wurin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Ni'ima ce ta Allah, wanda Allah ya ga dama ya shiryar da shi, wanda Allah ya ga dama ya ganar da shi.
Gaskiya.
Kai da ka gane ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne, kuma baka da wuta baka da aljanna da zaka je ka jefa wannan a wuta wannan ka sa shi a aljanna.
Mm.
Sai dai ka bayyana wa mutane gaskiya, wanda ya ɗauka shi ya samu tsira gobe kiyama, wanda bai ɗauka ba kuma wannan kai ka sauke wajibinka.
Gaskiya. Mm.
Amma kar ka yi hukunci. Wani za ka ga bai gane ba yau, gobe wani sai an yi shekaru ana fama da shi sai ka ga ya fahimta, sai ka ga ya dawo kan hanya daidai.
Mm. Gaskiya. Gaskiya. Balantana kuma malam ya kasance ma saɓanin fahimta kamar yadda ya faɗa a abu ne da ƙila ma ba a cikin abin da ya shafi tauhidi ba ne da kaɗaita Allah ƙila, eh, kwata-kwata ba ma.
Allah ya samu dace. To ba kafurci kamar yadda na faɗan a ƙila ba kafurci ba ne, kai ne ka ɗauke shi kafuri. To duk wanda ya saɓa wa ƙungiya ta sai in ce kafuri ne, duk wanda ya saɓa wa fahimta in ce kafuri ne.
Mm.
Wannan ba ilimi ba ne.
Sai a wayi gari kowa ya kafurta kowa kenan.
Kowa ya kafurta kowa, to ina musulmin suke kenan?
Gaskiya ne.
Kai ka kafurta wannan, wannan ya kafurta ka, to ina musulmin za su rage? Babu.
Gaskiya ne.
Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau.
Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya datar da mu. Malam, tambaya ta gaba ta fito ne daga Abu Ammar, kamar yadda ya rubuta sunan shi kenan na Facebook. Yake cewa malam, mutum ne yake fama da ciwon olsa matsananci, kuma ba zai iya yin azumi ba. Sa'an nan kuma ba shi da halin da zai iya ciyarwa. To wannan ya zai yi?
To ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba ɗora mutum sai abin da zai iya. Walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun dirari. La takalifa illa ma al qudra.
Mm.
Ba a ɗora mutum abu sai zai. Duk abun da yake wajibi ne in baka da iko ya faɗi a kanka. Azumi wajibi ne ka yi in kana da lafiya. Yanzu baka da lafiya ba za ka iya ba.
Mm.
Olsan an yi hukuncin ba za ta warke ba, haka likitoci suka ce zai wuya ta warke. Yanzu sai ciyarwa ta kama ka, sai zama baka da abin da za ka ciyar, shikenan ciyarwa ma faɗi.
Masha Allah.
In Allah bai zai ɗora maka abin da ba za ka iya ba.
Gaskiya.
Amma idan olsan ka wanda za ka iya yin azumi ne, kar ka fake da olsa ka ƙi yin azumi.
Gaskiya ne.
Ka yi azumi, azumi ya wajaba kanka. In kuma ba wanda likitoci suka ce ba za ka iya yin azumi ba, za ka shiga wani ƙunci, wani wahala ko da bai zai kai ga halaka ba, to addini akwai sauƙi a tare da shi.
Mm. Mm.
Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Wallahi.
Allah yana so muku sauƙi ba so muku tsanani. Sai ka sha ruwa in kana da halin ciyarwa ka ciyar, in baka da shi shikenan an ɗauke maka ciyarwa ma gaba ɗaya. Na'am.
Gaskiya ne. Ko kuma mutum ya zama yana da halin ciyarwar na wani zubin mutanen malam sai ka ga
Eh, shine wani yana da halin ciyarwan amma ba zai iya ba.
sai ya riƙa.
To ai wajibi ne, an riga an wajabta maka.
Mm.
Saboda haka wani ibadan kuɗi tana masa wahala, ta jiki ne babu wahala.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. To Allah ya kare mu.
Amin.
Malam, wannan mai tambayar ta gaba yana cewa malam, mutum zai iya amfani da wani abu don fidda sha'awarsa don gujewa zina?
Ai ina ji duk wanda ka ga wannan tambayan ƙila shi yake jawo kansa zina ko kuma tsoron afkawa cikin zina.
Mm.
Me za ka yi ka gusar da sha'awanka? Hanya guda biyu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani. Idan ba za ka iya haƙura ba, ka yi aure. Shi yasa ya ce ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija.
Mm. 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 Mm.
Ya ku matasa ku yi aure, duk wanda yake da iko ya aure, saboda shi zai sa ka rintse idon ka bara ka dinga kallon mata ba. Sannan shi zai sa ka kiyaye farjinka. Wanda baya yi sai ya yi me? Sai ya dinga azumi.
Azumi.
Azumi zai zame masa kaman dandaka.
Mm.
Kaga akwai magani biyu. In kana da hali ka je ka yi aure, in baka da shi ka dinga azumi. Amma kar ka jawo kanka hanyar haramun, ka ce za ka fitar da sha'awanka ta wata hanya ba ta hanyar aure.
Mm.
Don hanyar aure ne ko hanyar me? Hanyar baiwa. Don Ubangiji ta'ala ya kingace biyan buƙatan ɗan adam ko fitar da sha'awansa ta hanya biyu kawai, ko matarsa ko baiwansa.
Mm.
Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun.
Mm. Allah. Gaskiya ne. Fa'ulaika hum.
Ko matarka ko baiwarka kai ba abun zargi ba ne a nan, amma bayan nan kuma ko ta wace hanya kai abun zargi ne, ka ƙetare iyaka. Saboda haka baya halatta mutum ya ji tsoron Allah ya ɗauki dukkan matakan da zai sassauta sha'awarsa.
Gaskiya ne.
Kuma ka daina yawan kallon mata, ka daina yawan kallon fina-finai, ka daina tunanin mata.
Gaskiya ne.
Duk wannan zai iya jawo maka wannan abubuwan har da za ka nemi wata mafita.
Mm.
Ka tsare kanka, ka shagaltar da kanka da abubuwa masu amfani sai ka manta da sha'awanka kwata-kwatanta.
Gaskiya ne.
Na samu dace.
To Allah ya kare mu. Malam. To malam, wannan shi kuma mutumin yake cewa, malam, mutum ne ya musulunta a ranar farko ta azumi. Shin azumi ya zama wajibi a kansa?
Inda rana ya musulunta bai zama wajibi ba, sai dai ya kame bakinsa zuwa rana ta faɗi. Wannan azumin ba sai ya biya shi ba, sai ya abun ne ya ci gaba da sauran azumi. Amma in kafin gari ya waye ne, wajibi ya tashi da wannan azumin.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, wannan tana cewa wai aure na ya zo malam. Wacce shawara za ku iya bani don na samu zamantakewa kyakkyawa da mijina?
To shawara shine ki ba mijinki haƙƙinsa, ki masa ɗa'a. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha." Wataran manzo Allah yana zaune sai wasu suka kawo ƙaran raƙuminsu.
Na.
An yi, an yi yayi aiki, ya ƙi, da kuma yana shayar musu da gona.
Shi raƙumin.
Shi raƙumin. Ya jawo ruwa a rijiya a je a bawa gona. Sai ya zama mahaukaci kawai, ba su isa su kusance shi ba. Sai suka zo suka koka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga halin da raƙumin su yake, sai ya ce to ina zuwa. Sai manzo Allah ya tafi wurin raƙumi, suka ce kai kar ka kusanci raƙumin nan fa, ya zama kamar mahaukacin kare. Manzo Allah ya ce la ba'sa bihi alayhi, ba matsala, ba matsala. Da raƙumi ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, sai ya taho daga inda yake zo yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sujjada.
Allahu akbar.
Raƙumi. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, ah, to dabba ma ta san darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana mu, ai mu ne ya cancanta mu masa sujjada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, innahu la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin. Walau kana yasluhu li basharin an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha.
Allahu akbar.
Baya kamata mutum yayi wa mutum sujjada. Da ya halatta wani ya wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin miji a kanta.
Allahu akbar.
Kaga dole ta masa da'a.
Gaskiya.
Idza sallat al mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha dakhalat jannata rabbiha. In mace ta yi azumi, ta yi sallah biyar, ta yi azumi wata Ramadan, ta yi wa mijinta biyayya, za ta shiga aljanna.
Allahu akbar.
Saboda haka dole ne mace ta yi wa mijinta biyayya. Mace ta sani cewa miji sarki ne a kanta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Sarki ne a kanta. Shi yake kula da al'amuranta. Walahunna mithlu allazi alaihinna walirrijali alaihinna Daraja.
daraja.
Saboda haka suna da haƙƙi su ma, amma mazansu suna da daraja a kansu. To ki san darajar mijinki, ina yi bari na bari, matuƙar ba sabon Allah aka umarce ki ba. Sannan ki dinga masa ladabi da biyayya. Ladabi yana da kyau. Ki san, ki yadda cewa mutum ne mai alfurma, mutum ne mai daraja. Sannan abu na gaba, ki dinga masa ado. Kar ki zauna cikin ƙazanta, ya dinga fita yana ganin mata cikin ado, kwalliya su dinga burge shi. Nan ma ba za ku daidaita da shi ba. Ki kyautata abincinki, abincinki ya zama mai kyau, ki zama wanda ta iya abinci. In baki iya ba, ki je ki koya a wani wuri. Sannan ki dinga tsaftace gida, tsafta, tsafta. Cikin gida da ɗakuna, shara, wanke wanke, banɗaki, kar ki bari yana dotti. Ɗakinsa yana fita, ki abun nan, ki je ki kimtsa masa shi. Ko kuma akwai dotti ko yana nan, ki je ki kimtsa shi. Wato ki zama mai tsafta. To idan kika bi waɗannan abubuwan, mijinki sai ji yana son ki. Ki zama mai fara'a, ki zama mai murmushi, ki zama mai maganganu masu daɗi wa mijinki.
Masha Allah.
Shikenan sai a zauna lafiya. Amma ban da ɗaure fiska, ban da ainihin rashin tsafta, ko ba magana mai kyau, magana ta shirme, ta tsawa da kaman wani sa'anki, da rashin kunya, wannan ba za ku daidaita ba. Sannan kuma ki dinga girmama iyayensa. Iyayensa iyayenki ne. Kuma ki dinga girmama 'yan uwansa, ki kyautata musu. In sun zo ki tarbe su, ki tarbe su hannu bibbiyu. Sai su je suna ta yaba ki a wurin mijinki, sai ki ƙara daraja a wurin mijinki. Amma in ba kya son 'yan uwansa, ba kya daraja iyayensa, to nan ma ba za ki ji daɗin zama da shi ba. Ubangiji ta'ala ya taimaka.
Allah Ubangiji ta'ala ya saka da alheri.
Amin.
To malam, ga wata tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Na ga kuma ga lokaci yana hararan mu. Amma dai ƙila ko da a gurguje ne ya kamata mu ansa.
Na'am.
Wai yana cewa shin ya halatta in ringa hira da matar aure ta Facebook, amma dama na san ta tun kafin ta yi aure?
Baya halatta. Ai kafin ta yi auren ma bai halatta ba. Kafin ta yi auren ma haramun ne ka dinga hira da ita. Ballantana bayan ta yi aure. Hiran me za ku yi? Ai mace lalura ne zai sa ka yi magana da ita. Ko lalura ko kana son ta da aure.
Yawwa.
Yawwa. Ko wata buƙata.
Amma haka kawai ka ɗauke ta wata ƙawarka, ta faɗa ka faɗa, kuna jin daɗin magana kai da ita, akan me? Matarka ne? Baya halatta. Amma in kana son ta da aure, wannan abu ne dole ne akwai magana za ta shiga tsakaninku kafin aure ya tabbata.
Gaskiya.
Amma galibi abun da samari suke yi na su yi adding ɗin 'yan mata su dinga hira da suna chatting da su, wannan gaskiya kuskure ne kuma yana iya haifar da kowane irin fasadi.
Gaskiya.
Saboda haka a ji tsoron Allah a daina wannan. Su mata fitina ne. Farkon fitina Banu Isra'il ya kasance a cikin mata ne. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa.
Minan nisa.
Su ne manya manyan fitina da aka bar wa ainihin maza. Saboda haka yau ka yi hira da wancan, gobe da wancan, akan me? Matarka ne ko muharramanka? Saboda haka masu shiga Facebook su ji tsoron Allah, su daina sakewa da mata, ba wai matan aure ba ko 'yan mata. Balantana matar aure wanda take gidan wani ba matarka ba ne. Kuma kai banda ma saɓa wa shari'a, shi mijin in ya ji labarin kana hira da matarsa a Facebook zai ji daɗi?
Ba zai ji daɗi ba.
In ya sani ai sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Gaskiya ne.
Saboda haka baya kamata wannan. Kai ma ai bara ka so matarka wani ya dinga hira da ita a Facebook ba.
Wani ya riƙa hira da.
Ba za ka yarda da wannan ba. To don me yasa za ka dinga hira da matar wani? Akan me? Saboda haka a ji tsoron Allah.
Masha Allah.
Na'am.
Malam, Allah ya saka da alheri. Ina ganin duba da lokacin da aka ɗiban ma shirin namu ya ƙarato, nan ya kamata mu dasa aya da fatan Allah Ubangiji Ta'ala ya saka maka da alkhairi da kuma baka ikon sake amsa wannan gayyata tamu don fa'idantar da musulmi baki ɗaya. Don haka masu kallon mu da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na amsa tambayoyi da fatawoyi na masu kallon mu da sauraron mu. Na daga wanda yake zuwa muku daga gidan wannan talabijin na Wisal Hausa. A madadin bakon shirin namu, malamin namu Malam Abubakar Muktar Futuk, da kuma abokanan aikina na gidan wannan talabijin, nake yi muku fatan alkhairi da sallama cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.